Matsala.
Matazu, ba magana kira ba ne, matsalar tsaron Najeriya yanzu ta wuce kira. Ni 'yan Najeriya sun kirayu, su kansu ma'aikatan tsaron sun kirayu. Duk wanda aka kira Najeriya ba sai an kira shi ba, ana kiran mutane ne su yi abu don misali idan ba su fahimci abin ba ko ba su san da shi ba. Ba wanda bai san akwai matsalar tsaro Najeriya ba. Su kansu 'yan majalisar tarayya ana zargin su da su ake cin kuɗaɗen tsaron nan da ake cewa an saki, don har yau ba su kira jami'an tsaron nan suka ce su zo su yi bincike ba. Amma inda duk ka ji ɗis na kwabo ya ɓace, yanzu kana ji 'yan majalisar tarayya sun kira, sun naɗa kwamitin bincike. Me yasa ba su yi bincike akan tiriliyoyin da ake saki wajen harkar tsaro kuma ba a samu tsaro ba? Me yasa har yau ba a gurfanar da wani hafsan hafsoshi a EFCC ko wani abu ba? Ko ana nuhin duk kuɗin da ake saki ba wanda ya ci su an yi aiki? Abu na biyu, a daina yaudarar 'yan Najeriya da magana jirage da saye-sayen waɗannan abubuwa. In dai ana son a sace kuɗin mutane, a ci gaba a yi ta sata har lokaci ya yi. Amma maganar cewa za a sayo kaza, za a sayo kaza, ba abin da ba a ce za a sayo don yaƙin nan ba. Lokacin Buhari aka ce za a sayo Tucano, aka sayo jiragen Tucano guda 12. Aka gaya ma 'yan Najeriya ai abin da yasa za a sayo Tucano saboda jiragen da ke akwai na yaƙi ba su aiki da dare, amma Tucano suna da dogon zango, suna da na'urar da ke ganin ko da tukunya aka aje a ƙasa daga inda suke, kuma suna iya jefa bam daga nan Abuja ya kai har Zamfara, ya kai kuma ga daidai abin da aka son ya samu. Aka shirya ma 'yan Najeriya ƙarya saboda a ɗebi waɗannan kuɗin aje a yi abin da za a yi. Ƙarshen ta aka shigo da Tucano 12. Har yau ban mu ji inda aka ce Tucano ya saki bam daga Abuja ko ma ya je Zamfara ba. Ko ina ba mu ji labari ba.
Amma an ce yarjejeniyar sayarwa ɗin ta ƙayyade inda za su yi aiki a arewa maso gabas.
Yanzu kai ne za ka je ka sayi hula, sai mai sai da hular na ya ce, "To, zan saida maka hula, amma ba a fita ɗaki da ita. Duk inda za ka sata sai dai ka zauna cikin ɗaki ka gwada ma matarka, amma in za ka fita waje ka aje hular nan." Mai amfaninta?
To, ka dai saya aiko.
To ai abin da kenan, su Najeriya ta je sayan jiragen nan saboda matsalar da take fama da ita ta tsaro, saboda waɗannan 'yan bindigar suka addabe ta. Sai aka ce, "To, za a saida muku jirage, amma fa kar ku harbi 'yan bindigar." Don me za a sayo jiragen? Ka san ba jirage ne za a sayi ba, kwangila ce ake so a yi a tsama kuɗaɗen da ake so a tsame. To in ba a yi amfani da Tukanon nan ba, don me yanzu za a yi wani kuma zai koma ce ma 'yan Najeriya za mu je mu sayo wasu jirage waɗanda su za su iya wannan aikin kuma a yarda da shi? Ana nufin ko da aka sayo Tucano, su ma'aikatan tsaron Najeriya ba su san akwai waɗannan jiragen da suka yi waɗannan muhimmanci ba, suka je suka sayo Tucano da tiriliyoyin nerori aka cire na jama'a, na kuɗin talakawa, aka je aka sayo kuma aka jirge su a yi aikin mai da su. Sai kuma sun yi shekaru a ce ai sun gama aiki, ba su da unhwani. Wannan al'amari da kake gani na sha'anin tsaro, tambaya da kai mun ta cewa ya za a yi, abinda za a yi, APC ta sa tsinciya ta share kwamandodin tsaro, ta share duk wani wanda ta sani, ta yi bincike na ƙwarai, ta gano suwaye ke cin kuɗin tsaro, ta yi binciken ƙaddarorin ma'aikatan tsaro, ta yi binciken ƙaddarorin ma'aikatan gwamnati, a kashe cin hanci da rashawa Najeriya, ko kuma cin hanci da rashawa ya kashe Najeriya.
To madalla, bari mu ɗan dakata mu sa.